896 aka ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce faslu ma bainal halali wal harami addufu wa sautu fin nikahi. Wato abin da ke rabe tsakanin halak da haram na aure, addufu wa sautu, shine kiɗi da waƙa. Ta ƙaƙa sara ƙaƙa, ba ku gama wani aikin ba, ga wani an ɓallo maku. Kuma yanzu waɗanda suke cewa hadisi wahayi ne, kenan DJ da ake yi wurin biki wahayin shi Allah yau kenan.
Waken dole a gyaɗa kai ko. Dole a gyaɗa kai. Rawa ta tabbata.
DJ ga ya cikin hadisin ku gashi. Shi yasa kaga na riƙe da malaman, wallahi ba su san abin da ke cikin wannan hadisan nasu ba. Suna da yawo kawai kaman jaki da kayan littafi, bai karanta abin da ke ciki ba.
Kamar salil himari.
Eh, kamar salil himari hamil asfara. Shi yasa duk bayan lokaci, ka san yadda mutane ke kallon comedy, to ni ma haka nake ɗaukan malaman. In na gaban komi sai in shiga social media in ga irin haukan da suke yi. In na kawo hadisi ya hidda man kewa, in yi dariya, in maida in rufe, saboda na san ba su san abin da ke cikin littafin ba.
Gaskiya ne.
Wannan tafsirin na ɗauke su matsayin kamar irin kare taso ma da hafshi, sai ka jefa mai kashi, in ya tsaya gurgura kashi sai ka ci gaba da tafiya. To mu ma haka muna cikin tafsirin nan, da mun ga suna hafshi sai mu ɗauko wani hadisi mu jehe su da shi, sai su je su ci gaba da hafshi, mu kuma mu ci gaba da tafsirin mu.
Gaskiya ne.
Da haka har mu yi masu ritaya.
Za su yi su gaji.
Saboda haka ga wani aiki sabo, ba ku ƙara wani ba. Shi kuma Qur'ani Allah ya ce mana wa ma allamnahu shi'ra. Allah ya ce ba mu koya ma annabi waƙa ba, wa ma yanbagila, ba ta kamata gare shi ba. Allah ce in huwa illa zikrun wa qur'anun mubin.
Gaskiya ne.
Shi annabi Muhammad Qur'ani yake karanta. To yanzu gashi kiɗi da waƙa na wurin biki, DJ da ake zuwa namiji, kuma gashi hadisin ya nuna namiji shi zai je wurin bikin yayi waƙa da kiɗi. Hamma aka ce wannan abun shi ke raba tsakanin halak da haram. Sannan ka ce mana wai musulmi ke rubuta wannan hadisan? Har ka ce ma wannan hadisan abun arziki ne? Ƙarya ne kawai aka shirgawa manzon Allah.
Gaskiya ne.
Saboda haka su ci gaba da wannan aikin shi ma. Alaramma, bari mu gangara wurin masu tambayoyi. Kuma ina so ku riƙe, duk wanda zai tambaya, ku mutane na social media ku gaya masu. Almadinu la yuqrid, wato wanda ake bi bashi bai ba da rance.
Baya bada.
Ka'ida kenan.
Ƙwarai.
Saboda haka duk wanda zai yi wata tambaya ku gaya mashi, ya haya masu suka ne fa ya loda masu hadisai guda 10. Aka ce tunda sun ce hadisai Qur'ani suke fasarawa, to ga hadisi guda 10, har yau ba a kare ko ɗaya ba, a kawo ayoyin da suka fasara. To kuma yanzu har wani mai karanta hadisi ya ce yana da tambaya, to ka tambaye mi?
Wallahi.
Almadinu la yuqrid, wanda ake bi bashi bai ba da rance.